Amma saboda na ci a ceci rayuwar al'umma, saboda na ci a yaƙi Bello Turji, na zama maƙiyin Matawalle, ko na ci mutuncin Matawalle, ko na ci mutuncin Abdulaziz Yari. Kumburi ga doki, sakiya ga jaki, dan shi yana gajere. 'Yan ta'adda su kashe ni da ni da 'ya'yana cikin masallacin Juma'a, wurin ibada. Duk arewa ina ake wannan kaskanci, ake wannan fasikanci, aka wannan munafici da iskanci na siyasa, a turo 'yan iska, mashaya, fasikai, bandit, 'yan ta'adda. Dan bandit, akwai bandit cikin su guda biyu, mai dadan nan bandit ne da wannan a ciki. Ni ma ina da irin su, kuma ina iyawa dan na gwada kuma na yi takara. Saboda haka abun bakin ciki, abun ban mamaki, abun ban takaici, dukkan kunan ne 'yan jarida, ba wanda bai san tare na da Matawalle ba. Amma yau a ce da Yarima da su yi gaba ɗaya, ni ban taɓa ganin aka siyasa mugunya ba irin jihar Zamfara. A ce babu elder, ba elder, babu wani inda za ka je kai kuka, sai dai an yi irin haka. To ni a shirye nake, wallahi tallahi billahi, daga nan har in kashe ni za a yi. Ku duba kaina ga ganin ne, ni na ta na leƙo lahira, an kace lokaci na bai bana dawo. Ka gana, kun gana, kun gana, kun gana, kun gana, duka nan kun gana ciki na, ku haska, ka ga ciki na ne, kun gana. To wa zai iya bani tayan da hankali ko intimidating ɗina? A yamuce, a yamuce. Kuma wallahi tallahi billahi ban hita APC. Ko a zanna a yi sulhu a gyara matsalolin ta yaga, ko kuma a fasa kowa rasa. That is true of the matter. Babu wani wanda ya isa ya zo ya mana cin kashi, ya mana walakanci. APC tana da gidan Kabiru Marafa, tana da gidan Jaji, tana gidan Abdulaziz Yari, yanzu ma tana da gidan Zanna, tana da gidan Kogo, tana da gidan Matawalle, yanzu kuma APC tana da gidan Wambai, Wamban Shinkayi. Kuma gani, kuma sai an yi ta. Kuma zan kira duk wani mai tare da ni a siyasance, zan gaya musu cewa Wambai cikin APC yanzu independent ne. A duka 'yan jaridu da ke a wannan farfajiya ta wannan gida nawa, a alhakikanin gaskiya, a dalilin da yasa na kira 'yan jaridu, na kira ku ne domin in maku bayanin wasu abubuwa da suke son su bullo kai cikin wannan jama'iyya tamu ta jama'iyya ta APC mai albarka, da kuma cikin wannan jihar tamu ta Zamfara. A wannan jihar tamu ta Zamfara, abun bakin ciki, abun mamaki, abun kunya, abun tozarci, yau dan babu kunya, babu mutunci, ba a san abin da ake ce ma addini ba, a ce cikin masallacin Jima'a na Rabi'a a turo fasikai, 'yan ta'adda, bandit, barayi su zo su tozarta mutane masu mutunci. Na je ɗaurin auren 'ya'yan Sidi Ɗaki Takwas, yana cikin shugabanni da dattijai na jama'iyyar mu ta APC wanda muke mutuntawa. Na je kuma in kuma ɗaurin auren wani yaro, abokin ƙannena, makwabcina a nan Samaru. Muna zuwa wajen, an yi sallah, an ƙare, an gama ɗaura aure, muna gaisa da mutane. Kamin ka ce kwabo in zo in shiga mota, 'yan ta'adda suka zagaye ni da adduna da bindiga mai fulogu da buloli da duwatsu, suna zagina, suna kiran cewa duk wanda ya ci mutuncin Minista Bello Matawalle, ko ci mutuncin Abdulaziz Yari Abubakar, ko ci mutuncin Tukur Ɗan Fulani, wallahi sai sun ci mutuncin shi. Ba zagin ba su yi mani ba, sun ce Matawalle ya taimake ni, Abdulaziz Yari ya taimake ni, Ɗan Fulani ya taimake ni. Suka biyo ni da 'ya'yana ƙanana da mutane masu mutunci da tijai da na zo da su, suna jihon mu cikin masallaci, suna ihu. Ni kuma saboda la'akari da dubin cewa cikin masallaci ne, abin ƙasƙanci ne ni gare ni, In ce zan bugi wani ko zan sa ni a bugi wani ko jami'an tsaro su kama wani ko su halbe wani, domin gudun kauce ma tun da taro ne na jama'a, gudun kada a samu illa. Lokacin da na kira ku 'yan jarida, na kira ku, na muku bayanai abubuwan da ke faruwa cikin jama'iyyar mu ta APC. Na kira ku, na muku bayanai, na ba ku tarihi, domin cikin 'yan jaridun naku akwai ƙananan yara cikin ku, akwai 'yan jaridar da kawai sun haɗo suna harkar jarida ne, ba tsohi ba ne irin su Maharaju. Idan ka cire yau shiga dawowa ga mulkin demokaradiyya shekara 26, ya kamata tarihin da na ba wasu 'yan jarida matasa, ya kamata ma wasu su dawo su biya ni ko su kama ruwa da in ji makoshina. Na ba su tarihi cewa tun shekara ta 1999 har shekara ta 2023, yanda Allah ya nashi iko ya kafa aya 1999, ya kafa aya shekara ta 2003, ya kafa aya shekara ta 2007, ya kafa aya shekara ta 2011, Allah ƙara kafa aya shekara ta 2015, ya kafa aya shekara ta 2019 lokacin da Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah kuma ya kafa aya ga Dauda Lawal shekara ta 2023. Duk bayanan da na yi, ba inda na cire kaina cewa ba ni cikin wannan abubuwa. Amma wasu daƙiƙai, jahilai, marasa mutunci, mara amana, waɗanda ba san tare ba, fasikai, suka ce na ci mutuncin Matawalle da Abdulaziz Yari da Tukur Ɗan Fulani. Duk kuna nan ku 'yan jarida da ku aka hirar, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, akwai wanda ya ji na faɗi sunan Matawalle ko Abdulaziz Yari ko Tukur Ɗan Fulani da sunan tozarci, ko su Yarima ko su Wakala ko su Mahmuda da sunan tozarci? Tsakaninku da Allah nake tambaya ku. Abu na biyu, na yi magana cewa a zo mu haɗa kai, a aje bambance-bambancen siyasa, mu haɗa kai da gwamna Dauda Lawal, tunda shi Allah ya ba gwamnan jihar Zamfara, ko muna so ko ba mu so, ko mutum yana so ko ba ya so, ko ya yarda ko ga yarda, ko ta mace mace ko zuciya ta fashe, yana da wa'adin shekara 4, yanzu shekara ta 1 da wata 9. Mu zo mu haɗa kai da shi da malaman addini da manya-manyan sarakunanmu da mu 'yan siyasa da wasu shugabanni da tsohin general da tsohin ministoci. Babu yanda za mu je gaban Tinubu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a ce mai wanga Janar Ali Gusau ne, tsohon NSA ne, wanga tsohon minista ne, wanga tsohon ambassador ne, wanga tsohon national secretary ne, tsohon secretary board of trustee, tsohon member na national compact, tsohon dan gwagwarmaya ne wanda kuka yaƙi third term da kai da shi shekara ta 2006. Ya ce duk wanda an Najeriya mai mulki ƙarya yake ce ni Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi bai san ba, sai dai in ba babba bane kuma sai in ba dan Najeriya bane. Na zo ne wayannan bayani, na zo kuma na yi bayani Bello Turji ya hito da kaset na zai ta da kisa, zai ci gaba da garkuwa da mutane, zai ci gaba da kansa kuɗin fansa, zai ci gaba da ƙone garuruwa. Na ce a zo ko dai gwamnatin tarayya, ina ya kira ga shugaban ƙasa ya ceci al'ummar jihar Zamfara da dukiyoyinsu da rayukansu, a zo a yaƙi wannan ɗan ta'adda. Na ce kuma idan har ba gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin Sokoto da Zamfara ba za su iya haɗa kai a yaƙe shi ba da muwa, na ce a je a nemi sulhu da shi domin mutanen su zanna lahiya, a samu maslaha. Ni ɗan Shinkafi ne, na san hali, na san kunci, na san masifa, na san cikin tashin hankali da mutanen mu suke ciki.
Mun yi bincike lokacin da Matawalle kawo kwamiti wanda MD, tsohon Inspector General of Police da Abubakar ya jagoranta, da nake memba da Sanata Dan Sadau. Shinkafi Local Government, lokacin da muka yi wannan binciken shekara ta 2015 zuwa 2029, banditry Shinkafi Local Government ɗaya an biya kuɗin wansan miliyan 380. Shi kenan, kana kwancinka Abuja, ko kana kwancinka Kaduna, ko kana kwancinka Gusau, dan ba a ɗauki uwarka ba, ba a ɗauki ubanka ba, ba a ɗauki kakanka ba, a ɗauki kakan kakanka ba, ba a ɗauki ɗanka ba, a ɗauki matarka ba, ba a ɗauki wani danginka ba. Shi kenan, sai a ban mutanen ƙauye su shiga cikin masifa, su shiga cikin bala'i, dan ɗai son biyan bukatoci. Ana son shekara ta 2027 a zo a yaƙin neman zaɓe a ce Dauda ya kasa. Dauda baya da 'yan sanda, baya da sojoji, baya da civil defense, ba abin da aka Dauda sai community protection guard, askarawa. Federal government ita adda wannan. Shi ke ne da Matawalle ya mulki da Abdulaziz Yari ya suka mulki, duk ba su da wayannan dama. Amma saboda na ci a ceci rayuwar al'umma, saboda na ci a yaƙi Bello Turji, na zama maƙiyin Matawalle, ko na ci mutuncin Matawalle, ko na ci mutuncin Abdulaziz Yari. Kumburi ga doki, sakiya ga jaki, dan shi yana gajere. Abdulaziz Yari ya ce ba a primary election, ya ce sai an yi primary election, ya ce ba a sake shiga ɗaki a rubuta suna 'yan takara. Abu ya zama izina gare mu 'yan APC. 2019 an yi zaɓe gaba ɗaya, kwana 5 a rantsar da gwamna, gaba ɗaya Kotun Koli ta Najeriya, kotun Allah ta rushe zaɓen nan, Bello Matawalle ya zama gwamna. Shekara ta 2023 an yi kuskure, an tsaye da wasu 'yan takarkaru rubabbi waɗanda ba su cancanta ba, an zo an haɗe zaɓe. Wasu 'yan tsirari wanda suke ganin su suna da kuɗi sun samu dama, mu ba mu samu dama ba, suna da dama, suna ganin kowa ba. Na rance Allah, ba gidan uban da nika bauta, don ni ba bawa nake ba. Ina da asali, ina da ilimi, na waye, kuma ina da shekaru, ina da 'ya'ya, ina da iyali. Har a turo 'yan ta'adda su kashe ni da ni da 'ya'yana cikin masallacin Juma'a, wurin ibada. Duk arewa ina ake wannan kaskanci, ake wannan fasikanci, ake wannan munafici da iskanci na siyasa, a turo 'yan iska, mashaya, fasikai, bandit, 'yan ta'adda. Dan bandit, akwai bandit cikinsu guda biyu, mai dadan nan bandit ne da wannan a ciki. Saboda ina kira ga jami'an tsaro su gaggauta kama su a hukunta su. Idan shi ministan tsaro Bello Matawalle ya ce bai da hannu ga abin da ya faru gare ni, da shi da Tukur Dan Fulani, da shi ke nema Abdulaziz Yari Abubakar, ai kira sunan su zo su barantar da kansu, faɗa ma duniya, sannan su yi tsaye a kama su. An san gidan siyasa da suke. Wanda ya masu bidiyo da buloli kayan aje abin masallaci ranar Alhamis, Sanin Barde ne, kowa san shi. An san wannan fada fa ya ko uban wa yake, an san wannan a ciki, an san wannan yaron guda, wasu dai yaran duka an san su, kuma an san gidan da suke, kuma an san wanda ake cewa suka sa su. Sannan in ma shi minista bai sa su ba, ai kuma an ce yaren yara ne ne. Saboda haka yaron yaro in yi aiki, mai gida ya aiki. Akwai abin da ake ce ma cikin law of abin nan, law of contract, cikin business law, cikin law of agency, if an agent acted on behalf of the principals, then the principal should also accept the responsibility that the agent acted on his behalf. Ka gane, idan yaro ya je ya aiwatar da wani abu a mamadin mai gidan shi, to ita ga doka, doka ta ɗauki cewa mai gidan nan shi aikata abun nan don shi ya sa shi, and he should accept the responsibility. Su barrantar da kansu. Jami'an tsaro su sani Najeriya ba ƙasa ce wadda ba ta da doka ba, ba ƙasa ba ce wadda ba ta da kundin tsarin mulki ba.
Ba ƙasa ba ce wadda ba a yi da a hukunta masu laifi ba. Ba ƙasa ba ce wadda an ka yi an ka ce wani ya yi ƙarhin doka da oda ko ya yi ƙarhin kundin tsarin mulkin Najeriya ko shi awwa. Dole a hukunta waɗannan yara idan ana son zaman lahiya cikin jihar Zamfara, idan ana son zaman lahiya cikin jam'iyyar APC. In ni ina da jami'an tsaro su ji tsoron kashe ni ko su halbe ni ko su sare ni ko su buge ni ko su jehe ni, ina ga sauran waɗanda ba su da jami'an tsaro? Sannan ku 'yan jarida da za ku zo nan, ku ma rayuwarku na cikin haɗari. Sai a ce me yasa kuka zo gidan Wambai kuka ɗauki labarai kun ka watsa? Yaƙi nawa aka yi aka kashe ɗan jarida? Ta'addanci nawa aka yi aka kashe ɗan jarida? Ku kanku rayuwarku na cikin haɗari. Ku kanku ya zama wajibi, ya zama dole ku yaɗa. Akwai wasu cikin ku ne ba su san aikin ma jarida ba, jahilci suka kwaba cikin aikin jarida. Wani cikin ku ɗan jarida ne ko ɗan online social media ya ɗauki wannan bidiyo ya sa, amma bai rubuta narration ba. Ba narration, kawai ya posting abin nan. Maharaju ko a tsohon 'yan jarida a tare ku koya masu aiki in ba su yi aiki ba. Amma ba ka ɗauka bidiyo ka posting ɗin shi online ba ka rubuta narration ba. An zo an gaya man wani mai online TV ya sa labari kaza, na ce ya rubuta narration, an ka ce rubuta ya kuskure, amma da ya rubuta narration sai ce a bashi ya ci gaba da sashi. So haka is unethical. Muna ganin shi ma wani ne wanda aka sponsoring na yana jin daɗi a ci zarafina, wanda kuma ya ɓata ma kai ne lokaci. Domin siyasa nake yi, ba ni gudun cin zarafi, ba ni gudun a zage ni, ba ni gudun a ce man komi. Cikin wannan bidiyo wani yaro ya ce Wambai 'yancin munta, sun san inda 'yancin munta suke Zamfara, sun san maciya munta, sun san mahacin matan aure, sun san fasikai cikinsu, sun san matsawa cikinsu, iyayen gidansu akwai fasikai, akwai masu luwaɗi. Na faɗi haka saboda an ci zarafi na. Wanda ya sa su saƙo ya isan mashi, wanda adda hannu saƙo ya isan mashi. Kuma ina nan ba zan je Gusau ba sai an ɗauki mataki na kama yaran nan. Sannan babu wanda yake tunanin yana siyasa in yi takara so huɗu, in yi takara da Mamudu Aliyu Shinkafi, in yi takara da Yari Abubakar so biyu, in yi takara da Mamudu so biyu, in yi takara da Matawalle. Yau a ce ni ma wai ban iya tara 'yan iska. Ai mafarki ne, mafarki ne. Ni ma ina da irin su kuma ina iyawa don na gwada kuma na yi takara. Saboda haka abun baƙin ciki, abun ban mamaki, abun ban takaici, dukkan kunan ne 'yan jarida ba wanda bai san tare na da Matawalle ba. Matawalle na ɗauke shi abokina, na ɗauke shi ɗan uwana, na ɗauke shi masoyina, amma ya ba da damar da duk waɗannan abubuwa sun zube tsakanina da shi. Ya bari minahikai da ba su gaya mashi gaskiya sun zo suna yaudara, suna gaya mashi ƙarya. Na faɗi nan, na gaya muku, duk wanda ya sa an ka bani mukami, kada Allah raga mashi. In ana ganin nan mukami ne. Matawalle ya goranta, ya ce da za a auren 'ya'yana ya bani kuɗi. Ai abin da na ɗauki tare na da Matawalle, ko mutuwa ne yana ɗaukar 'ya'yana, ya ɗauki ƙannena, ya ɗauki iyayena bisa ga tare na da shi na mutuntawa. Tare na da shi da taren iyalin shi, matan shi da matata, da taren 'ya'yan shi da 'ya'yana, ba wa iyazu billah, ya nuna shi ba masoyi ne wanda za a dogara gare shi ba ko ba rayuwata. Idan har yana iya bani abu dan zan hidima ɗaya ne da nika ganin shi yana iya aurar da su. In ni an matsayin Matawalle minista, in tirela aka yi ta kayan ɗaki na zinari ina iya ma 'ya'ya ne, wallahi tallahi billahi. Dan na yi ma ɗiyan marayu, na aurar da zawaru jihar Zamfara, ba ni riƙe da ko kujerar kansila. Na aurar da ɗaya makwabta, na aurar da yara, na yi empower ɗin yara a ilmance.
To sai ka aza kuɗin da shaidannun 'yan siyasa, karnuka, wulaƙantattun 'yan siyasa ke cewa Matawalle yana bani, sai a aza skeli da skeli a auna. Shin da Wambai da Matawalle wake bin wani bashi, plus minus? A duba, idan matsayina ina da PhD holder, consultancy zai yi Matawalle biliyan nawa zai biya na to use my talent? Na ɗauki ƙaddarori, na yi taking risks, na shiga ƙungurmin da ba abin da bai ba. Yau a ce wai shi zai zanna ga fasikai 'yan iska yana faɗa masu yana bani, a to yana bani kuɗi, shi ya kai ni makaranta ne karatu, koko shi ya biya man kuɗin tarba Alhaji Audu Shamba ba, koko shi ya ban ilimi, koko shi ya bani heart ɗin da nake da shi na to face a war? So this is absolute nonsense. In mutum ɗauki naira guda ya ba Yarima, yabba Wakkala, yabba Mamuda, yabba Yuguda, yabba wa as a stakeholder, sai ka ji yara suna haɗi duk wanda APC, duk wanda APC. In ka cire ni, ka cire Yuguda, Yarima ya masu riga, ya masu wando, kuma Yarima ya masu gidaje masu kyawu, Yarima ya gwada masu da aka jirage. Amma yau a ce da Yarima da su yi gaba ɗaya, ni ban taɓa ganin aka siyasa mugunya ba irin jihar Zamfara. A ce babu elder, ba elder, babu wani inda za ka je kai kuka, sai dai an yi irin haka. To ni a shirye nake, wallahi tallahi billahi, daga nan har in kashe ni za a yi. Ku duba kaina ganin ne, ni na ta na leƙo lahira, an kace lokaci na bai bana dawo. Ka gana, kun gana, kun gana, kun gana, kun gana, duka nan kun gana cikina, ku haska, kaga cikina ne, kun gana. To wa zai iya bani tayan da hankali ko intimidating ɗina? An sani ICU, ICU, intensive care unit, kwana 4 ban san inda nake ba. Matata ta zo tana kuka, inda an ka ce ya ake ci, an ka gaya mata cikin kashi 100 kashi guda muka iya tabbatar maki mijinki zai rayu. Ta suma. Yau Allah ya yi ni, I'm a cat with nine lives, musa ce mai rayuwa tara. Saboda haka babu wani da ka tsoro. In kai ka ce kai ka iya rashin kunya Gusau, to ka dibi idanuna ka gani, na yi kama da wanda ka tsoron mara kunya? Ai kunyan mara kunya hasara. Idan an nemi a zanna lafiya, a zanna lafiya a siyasance. In an nemi a yamuce, a yamuce. Kuma wallahi tallahi billahi bai hita APC. Ko a zanna a yi sulhu a gyara matsalolin ta yaga, ko kuma a fasa kowa rasa. That is true of the matter. Babu wani wanda ya isa ya zo ya mana cin kashi, ya mana walakanci, ya mana kaskanci, dan ɗaya yana tunanin cewa yana bisa kujerar minista. Ai minista 14 kayan Bello Matawalle. Ai minista Emza Anka, yara waɗanda ba sani ba ku rubuta. Ai minista Malahi Abdulkarim. Ai minista Malami Boy. Ai minista Ibrahim Suleiman, Bello Suleiman. Ai minista Saudatu Bungudu. Ai minista Sa'adatu Sadiya Umar Faruk. Ai minista Tijjani Ya Kaura. Ai minista ga wanda ya gaya man, ga wanda ya gaya man, ban son sata ansa. An yi minista Bello Tentan. An yi minista Tijjani Ya Kaura. An yi minista Mansur Dan Ali. An yi minista Ikira Aliyu Bilbi, so biyu ya minista ga tarihin jihar Zamfara. An yi minista Bashir Yuguda, ya riƙa works, ya riƙa finance. An yi minister of defense Ali Gusau, Janar Ali Gusau. Duka da Mansur Dan Ali da Ali Gusau ba wanda a minister of state. Duka yan ga sun yi ministoci. An yi gwamna Mahmudu Aliyu Shinka, an yi gwamna Yarima, an yi gwamna Balama, da an yi gwamna Malahi Abdulkarim, an yi gwamna Matawalle, an yi gwamna Dauda. To tun da dai ita kujerar gwamna da minista ba gadon ta aka yi ba, suna oleta ko yanzu ko gaba sai mutum ya batta, ba gare ka farau ba, Kuma ba gare ka ƙarawa ba. In bai minista ba, ɗiya na 'yan boko ne, mata ta 'yan boko ce, suna 'yan minista. Ɗiyata ta farin da shekara 22 ta mallaki masters degree. In gidan 'yan boko ne, ba gidan jahilai ba ne. Gidanmu mahaihina gidan sarauta ne, asalin sarauta, gidan sarautar sarkin musulmi. Saboda haka ba ni ɗaukar walaƙanci da kowa da kowa. Duk wanda nake da mutum ƙarami ko babba zan mutunta ka, amma walaƙanci na sakan guda, na rantse Allah annabi sai an ji mu. Na rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasa, na rubuta wasiƙa ga shugaban jam'iyya na APC, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje. Na gaya musu matsaloli da ke faruwa kamin hutun Kirsimati. Na gaya musu matsalolin da ke faruwa cikin jihar a jam'iyyar mata APC. Na gaya musu matsaloli guda uku. Na ɗaya, na gaya ma shugaban ƙasa matsalolin da yake fuskantar jam'iyyar APC. Babu demokaradiyya cikin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Ba abin da a ciki sai danniya da murɗaya da mulkin mallaka. Idan ba a gyara wa'annan matsaloli ba, matsalolin da suka APC ta fuskanta shekara ta 2019, shekara ta 2023, za a koma ma 'yan gidan jiya. Ko gobe an kai zaɓe, APC ba za ta yi nasara ba, kuma shugaban ƙasa ba zai yi nasara ba, domin ƙuri'un da ya samu shekara ta 2023, wannan abubuwan da ke faruwa, an samu rabe-raben kawuna. APC tana da gidan Kabiru Marafa, tana da gidan Jaji, tana da gidan Abdulaziz Yari, yanzu ma tana da gidan Zanna, tana da gidan Kogo, tana da gidan Matawalle, yanzu kuma APC tana da gidan Wambai, Wamban Shinkafi. Kuma gani kuma sai an yi ta. Kuma zan kira duk wani mai tare da ni a siyasance, zan gaya musu cewa Wambai cikin APC yanzu independent ne, ba attachment, ba alliance, ba merger. Na gaya ma shugaban ƙasa kuma idan ba a ɗauki mataki na yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci ba, da waɗanda ka ɗaure ma ta'addanci gindi a jihar Zamfara, ko an yi zaɓe shekara ta 2027 ba zai nasara ba, APC ba za ta yi nasara ba. Na haɗa cikin takardar da na rubuta ma shugaban ƙasa. Suna da waɗanda ka bi masu takardu wurin shugaban ƙasa, so su ce a zare, a yi sheri, a yi minahici, a yi kumbiya kumbiya. Idan an ka zara takardar bai zai sake rubuta ta su uku in yi reminder. In shugaban ƙasa bai kira ni ba, bai yi magana ba, zan rubuta open letter ga jaridu. Bayani na uku da na rubuta da shugaban ƙasa, ce mai cewa su waɗanda suke ganin su adda jama'iyya, su ke zuwa bila su yi munafuci, su yi kulle-kulle, su raya wanda suka son su raya gaban shugaban ƙasa, su kashe wanda suka son su ƙasa. Suna ganin suna da kuɗi, sun samu dama, sun samu sa'a. To idan bai gaya musu dinga mutunta shugabannin jama'iyyu ba, da dattijan jama'iyyu ba, da ƙananan matasa da sauransu, to jama'iyyar na shekara ta 2027 ba inda za ta. Shugaban ƙasa ya kira duk wani mai ruwa da tsaki cikin jama'ar APC domin a haɗa kawunan mu, a yi sulhu, mu yafe ma juna. Na faɗi haka takarda, duk wanda ya ce yana da garramar ta mancewa ni da na zo muku da ita, da zan gwada muku ita in baku ku haska. Amma idan na koma zan yi scanning ɗinta in turo muku, don ni ba ni ƙarya wallahi, kuma ban haɗa abin da ba a yi ba, kuma ban tsoron kowa. Wannan abin da ya sa na kira ku kenan, maganar demokradiyya da Kabiru Marafa da Aminu Sanin Jaji da Mahmudu Aliyu Shinkafi da Yariman Bakura su yi gudu da kowa da ma 'yan jama'iyyar, babu wanda bai son a yi demokradiyya cikin jama'iyyar APC ta jihar Zamfara. Abdulaziz Yari ya yi maganan nan, shi kai ne Matawalle ya kira a zo a zanna lahiya, a haɗa kai. To amma duk zaman lahiyar da Abdulaziz Yari ya kira, duk zaman lahiyar da Matawalle ya kira, duk zaman lahiyar da ni kira, duka gaba ɗai wannan abu da faru jiya ranar Juma'a cikin masallacin Rabi'a ya wace shi. Maganar zaman lahiya da ake nema cikin APC, wallahi tallahi billahi ƙarya ce, yaudara ce, siyasa ce ta mutanen banza.
Wamban Shinkafi tare da tawagarka ta jam'iyya. Za mu iya sanin me ya kawo ka gidan Wamban Shinkafi?
Abin da ya kawo matsayin mu na shugabannin jam'iyya, bayan mun yi zama mun yi meeting, dama mun fitar da statement cewa abin da aka yi ba mu yarda da shi ba.
Kuma mu ji daɗin shi ba, kuma ba za mu yarda cewa 'ya'yan shugabannin jam'iyyar mu ana ci musu mutunci ba idan sun halarci taruka. Shi yasa jam'iyya ta ce mu zo mu same shi har gida, mu ba shi haƙuri, kuma mu tabbatar mashi da cewa jam'iyya za ta bi mashi haƙƙin shi duk akan matakan da ya kamata.
Don ka saurari bidiyon da yaran nan ke yi duka guda biyun, suna magana cewa duk wanda yake ƙoƙarin ya ci zarafin minista ba za su yarda ba, kuma su ma za su ɗauka mai mataki. Wannan shi yasa mutane ke zargin kamar maybe suna yi ne domin ƙoƙarin cin mutuncin mutane ko wanda suke ganin kila ba su da alaƙa ta ƙwarai ga ministan tsaro, tunda da bakin su suka faɗa. Me za ka ce?
A wannan ni gare ka nake jin shi. Ni ban ga inda suka ce minista ba, ban ga inda suka faɗi minista ba, kuma ban ga bidiyon da ake magana na Barista Hassan Maru ba. Sannan idan mutum aka ce magoyi baya ne, idan da minista ya ji daɗi zai ce jam'iyya shine jagoran jam'iyya.
Ba mun ce ya ji daɗi
Za koko zai sa za a ce mu zo mu mai shi jaje ko mu jajanta mashi abin da ya faru. Minista ba da hannu a wannan. Idan kuma ana son a sa shi ne ko a siyasantar da shi kan shi a ciki, to wannan is free.
Ba mun ce Ya kaji Sunan shi.
Amma dai amma dai maganar A'a, ba ni ban ga sunan shi ba, ban ji da aka faɗe shi ba.
Ba mu ji daɗi ba dai. In fact.
So ni ban gani ba. Ni ban gani ba, na ce maka ni da ke tambaya ban gani ba. Ni ban gani ba. Ko za ka sa ni in ce na gani ne?
Tabbaci wan Shinkafi ya ba ku?
Ni ban gani ba.
Wani tabbaci wan
So ni yake so ce in ce na gani?
Wani tabbaci ya ba ku?
Abin da mun zo ne dama mu jajanta mashi kuma ba shi haƙuri, mu ga mashi cewa matakan da jam'iyya ke ɗauka. So don haka kuma duk ya ƙoƙarin da abin da muke kuma ya yi gamsu da bayanan da jam'iyya ta yi da kuma matakan da jam'iyya ta ɗauka. Domin mun riga mun rubuta ma 'yan sanda, kuma muna saurare, insha Allah za a kama wannan, kuma za mu ji meye dalilin su.
Kana iya tsakuro mana waɗansu kalamai daga cikin martaninsa?
A ba zan iya tuna ba gaskiya. Zai address 'yan jarida.
Okay, to.
Zai iya gama sallah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.